Aha Edutainment.
Aha Edutainment.
Gabatar muku da.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Sunan Allah mai rahama mai jin ƙai, tsira da aminci su tabbata ga fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da ahalan gidansa da sahabbansa da masu bin su da kyautatawa har zuwa ranar sakamako. Bayan haka, yau kuma muna tafe ne don tattaunawa game da abin da ya shafi saurin inzali, wato saurin inzali da aka fi sani da premature ejaculation da Turanci, Larabawa kuma sukan ce masa a ƙazafus sare. Ma'ana shi ne mutum ya fitar da maniyyi da wuri yayin saduwa. Saurin inzali shine fitar maniyyi da wuri lokacin saduwa. Ga wasu dalilai da suke haifar da saurin inzali. Na farko akwai rashin isasshen jini zuwa ga azzakari. Wannan rashin isasshen jini zuwa ga azzakari na iya zama ɗaya daga cikin dalilai da ke haifar da fitar maniyyi da wuri, wato premature ejaculation, ga wasu maza. Ga yanda hakan yake kasancewa: rashin tsayuwa mai ƙarfi, ma'ana azzakari baya tsayawa yanda ya kamata, ya tsaya amma bai ƙarfi ba gadaga. Idan jini bai isa azzakari ba yadda ya kamata, hakan zai iya haifar da rashin samun tsayuwa mai ƙarfi. Wannan rashin ƙarfin tsayuwa zai iya sa namiji ya fitar da maniyyi da wuri. Sai rashin jin daɗi. Rashin isasshen jini zai iya haifar da rashin jin daɗi a azzakari, wanda hakan zai iya sa namiji ya gaggauta fitar da maniyyi don ya guji jin zafi ko rashin jin daɗi. Hakika, kamar yadda na faɗa a baya, dalilai da dama na iya haifar da fitar maniyyi da wuri, premature ejaculation, a cikin maza. Baya ga rashin isasshen jini zuwa azzakari, ga wasu ƙarin dalilan. Dalili na ƙwayoyin halitta. Wasu maza suna da ɗabi'ar fitar maniyyi da wuri tun daga lokacin balaga saboda ƙwayoyin halittarsu. Wannan na iya zama saboda yadda jijiyoyin da ke sarrafa fitar maniyyi suke aiki. Dalilai na hormonal. Rashin daidaituwa a cikin hormones, musamman testosterone, na iya haifar da fitar maniyyi da wuri. Sai matsalolin lafiya. Ciwon siga. Ciwon siga yana iya shafar jijiyoyi da jijiyoyin jini, waɗanda zai iya haifar da matsalar tsayuwa da kuma fitar maniyyi da wuri. Hawan jini. Haka na hawan jini yana iya shafar jijiyoyin jini da kuma kwararan jini zuwa azzakari. Matsalolin prostate, kamar su prostatitis, kumburin prostate na iya haifar da matsalar fitar maniyyi da wuri. Cututtuka da suka shafi jijiyoyi, kamar su multiple sclerosis, na iya shafar signal da ke tafiya tsakanin ƙwaƙwalwa da azzakari, wanda zai iya haifar da matsalar fitar maniyyi. Dalilai na ilimin halayyar ɗan adam, wato psychology. Daga cikin irin waɗannan dalilai akwai damuwa. Damuwa na iya shafar aikin jima'i ta hanyoyi da dama, ciki har da fitar maniyyi da wuri. Sai rashin ƙarfin gwiwa. Rashin ƙarfin gwiwa game da aikin jima'i na iya haifar da damuwa da kuma fitar maniyyi da wuri. Tsarin tunani. Wasu maza suna da tsarin tunani na gaggawa lokacin jima'i, a yi da gaggawa da sauri da sauri, wanda zai iya haifar da fitar maniyyi da wuri. Tashin hankali, musamman wanda ya shafi cin zarafi jima'i, na iya haifar da matsalar fitar maniyyi da wuri. Salon rayuwa. Shan taba yana lalata jijiyoyin jini, wanda zai iya shafar kwarkwaron jini zuwa azzakari. Shan giya. Shan giya da yawa yana iya shafar aikin jijiyoyi da kuma haifar da matsalar fitar maniyyi. Rashin motsa jiki. Rashin motsa jiki na iya haifar da ƙiba da kuma wasu matsalolin lafiya waɗanda zai iya shafar aikin jima'i. Waɗannan dai su ne kaɗan daga cikin abubuwan da suke iya sa saurin inzali. Idan kana fama da damuwa ko irin ɗaya daga cikin waɗannan abubuwa da aka faɗa, ko kuma kana fama da saurin inzali, yana da kyau ka tuntuɓi likita domin ya gano menene matsala. Fatan Allah ya sa mu dace.
Ji daɗin wannan bidiyon, danna like, sannan ka tura abokai don su ma su ƙaru. Yi subscribe domin samun sabbin bidiyo.